Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 35. Har a cikin raina na cire rai tare da tsammanin zan ƙara haɗuwa da Sadiq. Shi yasa har a cikin raina ban kawo tunanin zan ƙara ganin shi ba. Na riga na saka ma raina zan bar wannan muhallin zuwa wani waje na daban. Duk da har lokacin Isuhun bai zo ba. Ba mu kwance shirinmu ba tunda Adda ta tabbatar mana cewa zai zo kuma zai taho da mu. Mun san yanayin rayuwa, ballantana kuma da gashi an masa haihuwa, akwai tarin hidima a gabansa. Adda ce ta sake kiran mu tace mu zama cikin shiri, ko gobe ko jibi zai zo ya tafi da mu. Satin da ya fita, abin da yasa bai samu zuwa ba, matarsa suka mayar asibiti. Domin daga baya jini ne ya ɓalle mata, amma ta ji sauƙi har ta koma gida. Tunda Habiba ta koma wajen Adda Fati, ni kuma na zama shiru-shiru tunda ba ɗan waken da nake. Sai ya kasance bana fita tsakar gida sai in ko zan yi girki ko kuma zan dafa mana ruwan zafi. Komai na rayuwar ya daina min daɗi. Tuni Maman Boy ta fara sana'ar ɗan wake, ni na fara kwaɓa mata ranar farko. Gashi har ta fara ƙwarewa kuma mutane na siya, duk da wasu in aka ce musu na daina haƙura suke yi saboda sun fi son nawa. Amma duk da haka tana samun ciniki daidai gwargwado. Yau tun safe da faɗuwar gaba na tashi, ko magana akai sai na ji gabana ya faɗi. Har sai da na faɗa ma amma ta ce na karanta Falaki da Nasu da Ayatul Kursiyu ƙafa uku uku. Shawarar ta na biyu na karanta sai abin yayi sauƙi, amma sukuku na tashi har ina zaton ko ulcer ɗina ce za ta tashi. Bayana ya riƙe, ƙuguna ma haka. Da safen na sha magani, amma jikina dai kamar an yi min duka. Ita na kai ma ruwa tayi wanka, ni na ce ba zan yi ba sai an jima. Da safe kunu na dama muka sha, da rana kuma na siyo mana alala. Shi yasa na yi na kwance kamar ruwa. Amma har ta gaji ta kalle ni bayan na yi da sallar la'asar, ta ga na ƙara bin leda na kwanta. Ta ce, "Asiya, lafiyar ki kuwa?" Ina daga kwancen na ce, "Amma ni yau ban san me ya same ni ba, faɗuwar gaba da mutuwar jiki nake ji." Amma ce ta shiru kafin ta ce, "To Allah ya sawwaƙe." Na ce mata amin. Lumshe idona ne kamar mai bacci, amma na daga gefe na tana jan carbi. Na ji muryar Salihu ya faɗo ɗakin mu yana faɗin, "Adda Asiya, ga mai siyan ɗan waken nan da safe a waje ya ce ki zo." Sai na ji kamar a mafarki na ji magana, da sauri na buɗe idanuwana. Sai dai ban tashi ba sai da na ji amma na faɗin, "Ke Asiya, Abubakar ne fa ina ga." Sannan na yi zaraf na miƙe, jikina ba inda baya rawa. Da hijabin da na yi sallah, takalma na slippers na waje, na zura na fice da gudu. Ban zarce ko ina ba sai ƙofar gida. Fata na da muradina na ci karo da abin da zuciyata ta gama yanke min ƙauna gare shi. Shine yana tsaye daga gefe riƙe da hannun Datti da yake ta zuba mishi uban surutu. Ganin fitowa ta da yanda na ja na tsaya ina kallon sa ko ƙiftawa bana yi, yasa ya zaro wallet ɗin sai ya ɗauko 200 ya ba ma Datti. Ya karɓa yana washe baki, da tsalle ya shige gida. Da kansa ya ƙaraso gabana, hannuwansa duka cikin aljihunsa. Kallonsa nake yi ko ƙiftawa bana yi kamar wacce ta warke daga makanta. Shi kuma ganin haka yasa ya ciro hannunsa guda ɗaya ya murza a saman fuskata. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kin yi mamakin ganina ne?" Da sauri na dawo hayyacina, sai kuma na ji dariya ta ƙwace min. Shi ma murmushi yayi kafin ya ce, "Baki zata zan dawo kwanakin nan ba ko? Dama na ce miki ba zan wuce sati 2 ba. In ma na wuce to a na ukun zaki gani." Cike da shagwaɓa da ban san sanda ta ƙwace min ba na ce, "Ban zata zan sake ganin ka ba Sadiq." Na faɗa idanuwana na kawo hawaye. Kai tsaye ce, Da sai ku tashi ku koma wani garin ba tare da kun jira ni ba Asiya ko?" Kallonsa ne ina mamaki ina ya ji labarin tashin mu. Sai na tuna Datti. Na sani shi ya faɗa mishi. Rufe fuskata ne da tafukan hannayena ina yar dariya. Wani farin ciki da ban san daga ina yake tunkuɗowa ba. Cikin sanyin murya na ce, "Shi yasa muka kasa tafiya ko ina har sai da ka dawo ka gan mu."
Kai ya jinjina kafin ya ce, ina amma? Ƙanwata Habiba tana lafiya? Fuskata na buɗe ina faɗin, bismillah mu shiga. Ina gaba yana baya zuwa ɗakin amma bayan ya gaisa da matan gidanmu. Gulmammu kafin ma ya fara gaishe su suka fara gaishe shi suna washe bakin munafunci. Amma ma bakinta ya ƙi rafuwa ganin sa a gabanta a duke yana gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, Abubakar idanuwanka kenan. Har na fidda ran da za mu sake haɗuwa. Gashi Asiya ba ta da lambar wayarka. Kansa na ƙasa ya ce, haka yaron can ke faɗa min za ku tashi amma. Amma ta ce, wallahi kuwa ba domin an samu tsaiko ba, da tuni muna can, da yanzu ma baka same mu ba. Cikin mamaki ya ce, me nan gidan ne ya tada ku ne amma? Amma ce ta girgiza kai kafin ta ce, a'a wallahi mu za mu tashi da kanmu. Shiru yayi jin amma bata warware magana ba, ni ina daga gefe ina sauraron su. Sai wayo yana faɗin, Habiba na makaranta ne? Amma ce ta amsa shi da cewa Habi ta koma wajen Adda Fati baki ɗaya. Cikin mamaki ya ce, me yasa? Sai da ta kalle ni wani lokaci, ni kuma sai na ɗaga mata kai, sannan ta juyo tana fuskanta ta. Ta ce, saboda za mu koma mahaifata da zama gabaki ɗaya. Sadiq ne ya ɗago yana kallon amma kafin ya ce, ina kenan? Amma ta ce, gadon Malam Mamman can hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ni ya kalla kafin ya kalla amma lokaci da yana faɗin, har da Asiya? Sai amma ta kasa magana. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla. Ni ce na bashi da amsa cewa iya har da ni. Gidan Adda za mu koma, yaya amma ce can take da zama ita da iyalanta. Gabaki ɗaya ɗakin sai ya ɗauki shiru. Shi bai yi magana ba, ni ma ban ƙara magana ba. Kaina na ƙasa ina wasa da gefen hijabin jikina, kawai sai ji na amma ta fashe da kuka. Da sauri na ɗago ina kallon ta tare da ni da shi. Muka isa gabanta cikin rawar jiki da murya muke tambayar ta me ya faru. Amma ce ta kalle ni hawaye a fuskar ta, haka shi ma ta juya tana kallon sa ko ƙiftawa ba ta yi. Na tsorata na kalle shi ma ya kalle na, tare muka ɗora hannu a kafaɗa amma muka girgiza ta. Muna faɗin kuma sunanta a tare. Kuma a tare hannuwanmu suka haɗu waje ɗaya sai da muka ji wani iri. Da sauri muka saki hannuwan juna. Amma ce ta kalle mu kafin ta murmusa da gefen zaninta ta share hawaye. Ni kuma na durƙusa gabanta ina faɗin, amma baki da lafiya ne? Girgiza min kai ta yi, shi kuma ya taɓa jikinta ya ji ko da zafi. Ba gardama na taɓa goshinta, ni ma dan na ji na juya ina girgiza mishi kai alamun lafiyar ta ƙalau. Kallo na na maida kanta kafin na ce, amma me ya same ki? Cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, ba komai Asiya. Ina so ki ba mu waje zan yi magana da Abubakar. Daga ni har shi juna muka kalla cikin mamaki kafin na kalla amma. Zan yi magana kenan ta ce, gaddama ba halinki ba ne Asiya. Kada ki fara daga yau. Jikina ne ya sanyi ina jin haka na miƙe. Shi na kalla shi kuma kansa na ƙasa. Har zan fice amma ta kira sunana na waigo kafin ta ce, matso ma da Abubakar da dumar can ya zauna da kyau. Ba musu na matsan masa da ita gaban sa ya ja ya zauna ya tankwashe kafa yana fuskantar amma. Ni kuma sai na fita waje na koma bakin ƙofa. Maman Salihi na zauna. Wake take tsinta sai na saka hannu ina taya ta domin kada na zauna shiru. Tunani ya mun yawa. Kallo na ta kafin ta ce, bakon ya tafi ne? Bakin ta washe cikin basarwa na ce, suna magana da amma ne. Sai ta shiru, ni ma daga nan ban ƙara magana ba. Duk ko da suna sako ni cikin hirarsu, sai ka ji suna ko ba haka aka ba Asiya. Iyaka ta magana da kai ko na yi gum. Suna gani na zaune ne amma gabaki ɗaya tunanina da hankulana suna ɗakin amma. Ina hasaso wace irin magana ce amma za ta gaya wa Sadiq da sai ta ce na ba su waje. Wata zuciyar ta ce, ya wuce labarin ki? Dama na san ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Har aka kira sallar magariba Asadi bai fito ba. Ganin duk sun watse sun shige ɗakunan su yasa na zarbutan maman boy na alwala na sallar magariba a ɗakin ta. Ina cikin azkar na ji na kasa nutsuwa, daddafa na gama na miƙe na fita. Ganin ba takalmin sa a ƙofar ɗakin amma yasa na san ya tafi.
Da sauri na faɗa ɗakin, amma sai na turus ganin ta tana sallar magariba. Gefenta na koma na zauna, gabana na ji yana faɗuwa. Bakina kuma ya kasa furta komai. Tunda ya baro gidan Sasiya ya fara gani duhu-duhu. Kansa ko sara yake yi. Dama tun yana gaban amma ya fara sara masa. Ko da ya iso ɗakinsa jikinsa ne ya saki kwata-kwata, kwakwalwarsa ta daina amfani, ballantana ta gaisa ga wani tunani. Ya rabe faɗi kan katifa, ko takalminsa bai cire ba. Tahir na ɗakin amma ko kallo bai ishe shi ba, ballantana ya fahimci halin da ya shigo. Yana jin sa ya fita ya je ya alwala, ya zo ya sauya kaya ya fita zuwa masallaci. Amma shi duk yanda ya so ya yunƙura ya miƙe domin ya fita ya ɗauro alwala ya tafi masallaci, ya kasa. Gabansa ya ji kamar an sauke masa Gabansa ya ji kamar an sauke masa su, ko ina na jikinsa ya saki kamar ba shi ba. Kansa na sara masa amma kuma ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak. Ya kasa ɗora wani sabon tunani zai yi. Halin da yake ciki shi ake kira tsaka mai wuya. Halin da ya kasa sarrafa tunaninsa ma gabaki ɗaya. Tahir sai da 9 ta wuce ya shigo ɗakin, yana jin tashin muryarsa a waje yana hira da 'yan makaranta da suke zaune. Har kuma lokacin bai iya motsi da ƙafarsa ba. Yana jin Tahir har taka shi amma bai iya tashi ba. Shi kuma Tahir haushin Sadiq yake ji, shi yasa ya kamar bai gan shi ba. Da farko ya zata gajiya ce ta kwantar da shi, sai da ya ga bai je sallar magariba ba. Sannan an yi isha bai je ba, sai ya san ba lafiya ba. Lafiyar Sadiq ƙalau, baya fashin sallah. Ko da ba shi da lafiya ne, sai dai idan ciwon ya sa ya kasa tashi ne zai ƙi zuwa masallaci. Sannan ya shigo ya gan shi yadda ya bar shi. Da gangan ya taka shi saboda ya ji zai yi magana ya fahimci halin da yake ciki. Ya ji shiru. Daga nan ya san ba lafiya ba. Kusa da shi ya matsa ya zauna ya fara kiransa. Har Tahir ya fara tsorata ganin bai yi motsi ba. Kuma ya ga ya juyo idanuwansa suna rufe bai buɗe ba, sannan bai yi magana ba. Da sauri ya ƙara kiran sunansa yana faɗin, "Kana ji na?" Sai a lokacin Sadiq ya buɗe idanuwansa da suka koma gauta saboda ja. Cikin tsoro Tahir ya ce, "Baka da lafiya ne?" Sai Sadiq ya samu kansa da ɗaga mai kai lokaci ɗaya yana faɗin, "Ba ni da lafiya, Tahir." Cikin wata irin murya da ta ƙara tsorata Tahir. Da sauri ya ce, "Me ke damun ka, zazzaɓi?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana taɓa jikin shi. Shi kuma sai ya ƙara mulmulawa saman katifa cikin nishi ya ce, "Rufa mun abin rufa, sanyi nake ji." Jiki na rawa Tahir ya miƙe ya ɗauko bargon ya lulluɓa mishi yana faɗin, "Malaria ce ina ga, ka ɗan huta zuwa anjima sai ka tashi ka sha magani. Bari na fita na karɓo maka." Bai jira cewar Sadiq ba ya miƙe bayan ya zare mishi takalmin ƙafarsa. Ya maida ma'ajiyar takalma, sannan ya ɗauki kuɗi a jakarsa. Ya fita. Lokaci ɗaya yana jawo wa Sadiq ƙofar ɗakin. Sadiq ne ya ɗago yana bin ƙofar da kallo, kansa ya dafe da hannu bibbiyu. Lokaci ɗaya yana faɗin, Dama a ce tun farko na faɗi gaskiyata. Da duk ban shiga wannan halin na tsaka mai wuya ba." Ya ƙarasa faɗa kamar ya fashe da kuka. A lokacin tunani da hankalinsa ne yake ji ya rasa gabaki ɗaya. Sai bayan fitar Tahir ne sannan ya ji wani mugun zazzaɓi ya ƙara rufe shi. Nan da nan ya fara rawar sanyi, haƙoransa na haɗuwa, kansa kuma kamar zai tsage gida biyu. Idanuwansa biyu Tahir ya dawo da magungunan da ya siyo masa. Ba domin Tahir ya taimaka ya tada shi zaune ba, ji yake kamar ba zai iya zaunawa ba. Ti mai kauri Tahir ya haɗa masa, ya ce ba zai sha ba. Shi kuma ya lallaɓe shi kan ya samu ya sha saboda ya sha maganin. Dalilin haka ya sa ya ɗan sha kaɗan, amma ji ya ba daɗi. Kamar yana shan maɗaci saboda bakinsa ya zama wani iri. Ɓallo mishi maganin ya yi, ya ba shi ya sha. Baya son magani, ya fi shiri da allura, amma bala'in Tahir ya sa sai da ya sha magungunan gabaki ɗaya sannan ya ƙyale shi ya koma ya kwanta. Lokaci ɗaya yana ƙara taɓa goshinsa, kuma har lokacin da zafi. Ya daɗe bacci bai ɗauke shi ba, yana jin Tahir bini-bini sai ya leƙo shi yana mishi sannu. Tun yana ɗaga mishi kai in ya ji sa har wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Mai cike da taraddadi da zulumi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.